Batun bunƙasa tattalin arzikin yankin Arewa maso gabas shine jigon taron gwamnonin yankin. Gwamnatin tarayya ta fara horar da almajirai sana'o'in dogaro da kai a jihar Kano.
Tabbas na ji daɗi da farin ciki sosai da na koyi wannan sana'a, kuma a cikin sati ɗaya, alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗi sosai.
Haka kuma marayu sun samu tallafin kayan karatu a Daura da ke jihar Katsina.
Muka ce to ita wannan ƙungiya mai abin da ya kamata su ne, muka bi muka zaƙulo waɗannan yara.
Masu kallo, barkanmu da warhaka. Labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja, wanda ni Ruƙayya Naja'it zan gabatar muku da shi. Gwamnonin Arewa maso gabas sun yi taro karo na 10 a Bauchi tare da mai da hankali akan ɗaukan matakan bunƙasar tattalin arziki a yankin. Taron kuma ya duba yadda za a gano ɗimbin albarkatun ƙasa da ke yankin. Wakilinmu Auwal Abdullahi na ɗauke da ci gaban rahoton.
Taron gwamnonin jihohin Arewa maso gabas na wannan ƙasa su shida na da nufin tattauna batutuwa da suka danganci tattalin arziki da zamantakewar al'umman yankin da ya fama da matsalan 'yan ta'adda. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya bayyana cewa baya ga batun tattalin arziki, gwamnonin za su duba wasu batutuwa da suka shafi yankin baki ɗaya. Daga bisani sun ci gaba da gudanar da taron cikin sirri, inda ake sa ran za a fitar da takaddan jawabin bayan taro domin fitar da matsaya na wannan taro. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin tarayya a ƙarƙashin shirinta na Kyakkyawan Fata na ba da horo ga almajirai 100 a kan sana'o'in dogaro da kai daban-daban. Shirin na samun goyon bayan Seyi Bola Ahmed Tinubu domin ba da horo ga almajirai a jihohi 19 na Arewa. Wakilinmu Auwal Salisu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Gwamnatoci da dama a Najeriya sun fito da ayyuka da shirye-shirye da nufin inganta tsarin karatun tsangaya. Shirin tallafawa al'umma da abinci da horon sana'o'in dogaro da kai na Renewed Hope na daga cikin waɗannan ƙudurori don tallafawa almajirai su dogara da kansu. Badar Ibrahim na ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana, inda aka koya musu yin takalma, man wanke mota, man shamfo da makamantansu.
Tabbas na ji daɗi da farin ciki sosai da na koyi wannan sana'a, kuma a cikin sati ɗaya, alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗi sosai.
Ilimin sana'a shine yake magana ko yake ɗaga murya fiye da duk wani ilimi da za ka iya ambatarsa a cikin takarda, kowane iri ne. Domin waɗannan yaran da aka ba ilimi na sana'a a yau ko gobe ko jibi, ba wanda ba zai iya riƙe kansa ba, ya ci da kansa, ya sha da kansa, ya tufatar da kansa.
Seyi Bola Ahmed Tinubu a saƙonsa ya ce gwamnatin tarayya ta fito da tsare-tsare na kawo canji mai ɗorewa tare da tabbatar da cewa kowane yaro ya samu ilimi, sana'ar dogaro da kai da sauran damammaki.
Muna da tsangayoyin almajirai more than 10,000. In Allah da muna fata mu reaching the all tsangaya with the help of federal government in Allah ya yarda. Kuma mu burinmu wannan makaranta da muka koya musu, muka training ɗinsu, ya zama center wanda da other tsangayan da suke wannan Kano za su iya zuwa da ɗalibansu su zo su koya wannan skills ɗin da aka koya musu a wannan tsangaya ta.
Badaru da makamantansa sun gode wa gwamnatin tarayya da ta ba su wannan horo don inganta gobensu. Auwal Salisu, labaran NTA.
Haka kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta ci gaba da samar da hanyoyi domin koyar da sana'o'i a tsakanin matasa. Ministan Ilimi Yusuf Tanko Sununu ya bayyana hakan a lokacin buɗe wasu cibiyoyin koyon sana'o'i a jihar Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye Na ɗauke da ci gaban rahoton.
Wannan shine ƙaddamar da cibiyar koyar da sana'o'in hannu a makarantar sakandaren gwamnati ta Wamakko. Babban makasudin kafa cibiyar shine tabbatar da cewa ɗaliban da suka kammala karatunsu na ƙananan makarantun gaba da sakandare suna da sana'o'i da dabarun da za su iya bunƙasa da kuma ƙwarewa don dogaro da kai. Ƙaramin ministan ilimi Muhammad Tanko Sununu, wanda ya ƙaddamar da cibiyoyin koyar da sana'o'in a Wamakko da Sifawa, ya jaddada muhimmancin ilimi a cikin al'umma da jajircewar gwamnatin tarayya akan hakan. Ya kuma buƙaci gwamnatin jihar da al'ummomin da aka gina cibiyoyin a yankunansu da su tabbatar da tsaro da kuma amfani da kayan aikin yadda ya kamata. Sakataren zartarwa na hukumar bunƙasa ilimi a matakin farko ta ƙasa, Dr. Hamid Baboye, ya ce sakamakon yadda ake ƙara nuna damuwa kan yawan matasa marasa aikin yi da waɗanda ba su ɗaukuwa aiki, waɗanda ba su da ƙwarewar da ake buƙata wajen gudanar da sana'o'i, gwamnatin tarayya ta umarci cibiyoyin ilimi da su sanya koyon sana'o'i da koyar da dogaro da kai a cikin manhajojinsu.
Shugaban ƙasa ya fifita ilimi a cikin tafiyar da gwamnatinsa, kuma ya samu haɗin kai mai ƙarfi ga gwamnatocin jihohi. Gwamnatin Sokoto tana iyakan ƙoƙarinta a kan ba mu goyon baya na ganin cewa an ciyar da ilimi a jihar Sokoto gaba.
Gwamna Ahmad Aliyu, wanda aka wakilta, ya ba da tabbacin aniyar gwamnatin jihar Sokoto na haɗa kai da ma'aikatar ilimi ta tarayya domin samun nasarar cibiyoyin.
Ina tabbata ma cewa gwamnatin jihar Sokoto za ta ci gaba da haɗa kai da ma'aikatar ilimi da kuma duk wasu shirye-shirye da mai girma shugaban ƙasa ya zo da su don ci gaban al'umma.
Duk waɗanda suka yi jawabai a lokacin bikin sun nuna muhimmancin ilimin sana'o'i ga ɗimbin matasan ƙasar nan. An gina cibiyoyin sana'o'i guda uku a jihar, ɗaya a kowace gundumomin sanata, an gina ɗaya a Sifawa a ɓangaren kudu da Wurno a gabas da kuma Wamako a shiyar tsakiya. A halin yanzu an kammala irin waɗannan cibiyoyi guda 50 a faɗin jihohi 17 na tarayyar ƙasar nan, sannan kuma za a gina wasu 50 a mataki na biyu. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Ƙungiyar Gamayyar Ƙungiyoyin Arewa 19 ta yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a bisa bayar da aikin hanyar Sokoto, Ilela da kuma Badagry. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Auwal Aliyu Abdullahi ya bayyana hakan a wata takardar sanarwa. Ga ci gaban rahoton.
Shugaban ƙungiyar Gamayyar Ƙungiyoyin Arewacin Najeriya, Auwal Abdullahi Aliyu, ya bayyana cewa aikin hanyar Sokoto Ilela Badagry babu ko shakka zai taimaka wajen bunƙasar tattalin arziki, zamantakewa da kuma walwalan al'umma tare da bunƙasar harkokin tattalin arziki baki ɗaya. Ya yaba da ƙoƙari na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen tabbatar da cewa an gudanar da wannan aiki. Ya kuma yi kira ga gwamnonin arewacin Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki da su ba da goyon baya domin samun nasarar wannan shiri. Ƙarshen rahoton kenan.
Ɗaruruwan matasa na samun horo akan sana'o'i daban-daban a jihar Kaduna. Wannan rahoton da kuma wasu rahotannin za su zo muku bayan mun ɗauki wa'innan saƙonnin. A dakace mu.
Gaba shi ne gaba.
Ƙungiyar bibiyar manufofin shugaba Tinubu wanda ya gudana a cikin shekara guda na ƙara kira ga duk masu ruwa da tsaki a arewa su taimaka wajen ganin cimma nasarar kammala aikin a karman fetur a jihohin Bauchi da Gombe. Asali rashin bin sawun cimma bukatun kammala irin waɗannan ayyuka shine ke mai da mu koma baya, amma dagiyar mu za su zaburar da ƙoƙarin ciyar da arewan gaba kamar yadda sauran shiyoyi suke yi. Akwai kuma ayyukan hanyoyin Zaria zuwa Gusau da za a fara, shi ma yan arewa a kula sosai domin biyan bukatunmu. Kowa ya sani Tinubu ba dai shi ya fara waɗannan ayyuka ba, amma kula da bin sawu yana da muhimmanci don cimma nasarar kammalawa. Zai tallafi nasarar gwamnatin da ci gaban mu arewa da cimma muradun mu baki ɗaya. Wannan sako ne daga ƙungiyar bibiyar kyawawan manufofin shugaba Tinubu.
Alhaji Ahmad Tinubu.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda Ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Kuna kallon labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran namu zai ci gaba. Hukumar samar da aikin yi ta ƙasa wato NDE a jihar Kaduna ta ƙaddama ba da horo a ƙarƙashin shirinta na ƙayata muhalli da nufin samar da aikin yi. Wakilinmu Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan na ɗauke da ci gaban rahoton.
Shirin, wanda ya shafi jihohi 12 a faɗin Najeriya, an shirya shi ne domin baiwa mahalarta taro ƙwararrun da za su ba su gudunmawarsu yadda ya kamata a ƙoƙarin kare muhalli. An shirya gudanar da bikin ƙaddamar koyar da matasa gyaran muhalli a jihohi 12. Haka yana nuna mafarin tafiya mai kyau, sauyi ga yanayi mai koren gaske kuma mai kyawun yanayi. An zaɓi mutane 20 daga kowace ƙaramar hukuma 23 da ke jihar Kaduna da suka halarta wurin.
Muna kiran shi Environmental Beautification Training Scheme, wanda yake a ciki akwai harkar interlocking, shine muke kira hard landscaping. Akwai ɓangaren soft landscaping, kamar ɓangaren harkar fulawarin mu muka zaɓa a nan.
Shirin horaswan, wanda aka ƙera don magance matsananciyar buƙatar kula da muhalli, Zai shafi fannoni daban-daban na ƙawata gari da kuma inganta muhalli da suka haɗa da gyaran shimfiɗar wuri, sarrafa sharar gida da kuma ayyukan shuke-shuke na fulawowi da dashen bishiyoyi.
Sana'ar shuke-shuke shine ya kawo mu wannan wajen.
Da yake gabatar da jawabi akan muhimmancin taron, babban darakta na hukumar samar da aikin yi ta ƙasa wato NDE, Abubakar Nuhu, a saƙon da ya aike ya bayyana muhimmancin baiwa mutane sana'o'in hannu domin ba da gudummawa sosai a ƙoƙarin kare muhalli.
Shi soft landscaping ɗin ya haɗa da kaman shuke-shuke ko na fulawa ko kuma na waɗansu itatuwa haka. Sannan shi kuma hard landscaping ɗin ya haɗa kaman da interlock da tiling da sauran ire-iren waɗannan abubuwa.
Yayin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da neman ɗorewa a ɓangaren muhalli da ci gaba mai ɗorewa, shirin horas da samar da kayayyakin muhalli na NDE ya tsaya ne a matsayin ginshiƙin matasa wanda ke baiwa mutane damar zama masu kawo sauyi mai kyau a cikin al'ummominsu. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan, labaran NTA.
An bayyana buƙatar taimakawa marayu da sauran masu buƙata a cikin al'umma. Bayanin hakan na zuwa ne a daidai lokacin da wata ƙungiya ta tallafawa marayu da kayan makaranta a Daura. Wakilinmu Usaini Suleiman na ɗauke da ci gaban rahoton.
Yunƙurin tallafin ya samu ne bayan bincike mai zurfi da wasu masu kishin ci gaba suka yi akan dalilan da ke sanya matasa na aiwatar da ɗabi'u marasa kyau da suke zama illa ga rayuwarsu da kuma ci gaban al'umma. Sai suka fahimci cewar taimakawa yara masu rangwamen gata da marayu zai iya rage barazanar gurɓatar al'umma. Masu ruwa da tsaki waɗanda suka goyi bayan irin wannan tallafi sun bayyana shi da cewar wani sauƙi ne ga yanayin rayuwa da ake ciki.
Ilimi yanzu ya fi ƙarfin abin da za a dogara kacokan akan gwamnati ta aiwatar da komi da komi nashi. Dole sai da sa hannun al'umma.
Gap ɗin da yake tsakanin wato 'ya'yan mawadata da ɗiyan wanda suke da ƙaramin ƙarfi da kuma marayu yana tasiri sosai a makarantu. Kamar yadda shugabar ilimi ta faɗi, wala da yawa za ka ga cewar wasu lokutan yaran ba su son zuwa makaranta saboda ɗan challenges ɗin da suke fuskanta.
Muka ce to ita wannan ƙungiya mai abin da ya kamata su ne muka bi muka zaƙulo waɗannan yara wanda muka yi ƙoƙari muka zagaya cikin gari muka samu masu hannu da shuni al'umma suka shigo cikin wannan abu, wanda kamar da kuka gani yanzu wanda muka tallafa ma yara aƙalla guda 159 a cikin waɗannan makarantu na firamare.
Wasu daga cikin shugabannin makarantun firamare da ɗalibansu suka amfana sun yaba da ƙoƙarin masu kishin ci gaban, inda suka yi kira ga sauran ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyi da su yi koyi.
Muna samun irin wannan abubuwan, yaro ya ƙi zuwa makaranta. Da ka bincika meye dalili, sai ya ce wandon shi ne babu, ko rigar shi ce babu, ko ya ce maka baya da littattafai.
Yadda kuka ga fuskokinmu da ni da yaran da muka zo da su, kusan kowa yana cikin nishaɗi da annashuwa duba da wannan tallafi da wannan ƙungiya ta bayar.
A cewarsu irin wannan tagomashi ya yi daidai da yunƙurin gwamnatin jihar Katsina na samar da ingantaccen ilimi tun daga matakin farko. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Tashin farashin garin rogo ya ƙara jefa wasu iyali cikin ɗimuwar yadda za su ci abinci. Muhammad Ibrahim ya ziyarci titin Galadima, kasuwar da ta yi fice wajen sayar da garin rogo a jihar Kano, ga kuma rahoton da ya aiko mana da shi.
A daidai lokacin da ƙasar nan ke fama da ƙalubalen tattalin arziki, 'yan ƙasa na fama da mawuyacin hali na siyan kayan masarufi, musamman garin kwaki, wanda a da shi ne abincin da talakawa ke komawa. A wani bincike da aka gudanar a kasuwar gari da ke titin Galadima, farashin gari yana ƙaruwa ne a kullum, domin buhun gari ya kai ₦57,000, ƙarin ₦4,000 idan aka kwatanta da kwanakin baya da suka shuɗe. Abubakar Muhammad, wanda ya yi shekaru da dama a harkar siyan gari da siyarwa a kasuwar, ya danganta hauhawar farashin da sauyin yanayi, ƙarancin noman rogo da ƙarancin man fetur da ake fama da shi a ƙasar nan.
Kayan da zai zo yakan zo da ƙarin farashi ne. Sakamakon a can ɗin an ɗan samu ƙarancin kayan, kuma masayan sun yi yawa, wasu suna zuwa daga kudu, tunda ka san shi garin ya fi yawa a arewa.
Shi yasa ka ake samun ƙarin farashin hauhawar duk kasuwa. In wannan kasuwar ta ci yau, farashin ta daban, ta gobe ma za ta yi amfani da waccan sai su ɗora. To abin da yake faruwa kenan.
Duk da ƙalubalen da sana'ar gari ke fuskanta, Barau Muhammad Hamza, wanda ya shafe sama da shekaru 25 yana aikin ɗaurawa da sauke buhun gari a kasuwar, yana jin daɗin aikinsa saboda yana samun biyan buƙatunsa na yau da kullum.
Kuma a wannan aiki Allah ya taimake ni, na yi gida ba ɗaya ba zuwa biyu, kuma na yi aure, ina da yara guda takwas, kuma na samu alkhairi, kuma ina da jari na daidai gwargwado, ina siyo gari kuma ina wannan aikin. Kuma yarana da nake biya wa karatu, duk da wannan aikin na biya musu karatu har suka gama sakandare har suka je gaba.
Duk da cewa farashin gari yakan ƙaru ne a lokacin rani, masu ruwa da tsaki suna kira ga gwamnati da ta kawo ɗauki wajen ganin an samu sauƙin tsadar rayuwa da ake fuskanta. Muhammad Ibrahim, labaran NTA.
An bayyana buƙatar al'umma su ba da gudumawa wajen ɗaukan matakan kare ɗumamar yanayi. Wannan shine ra'ayin baƙo a cikin shirin fashin baƙi na NTA Hausa.
Don hayaki irin su carbon monoxide da carbon dioxide da su methane haka. Su wa'annan hayaki din sai suna zuwa sai suka taru, sai suka yi kaman bargo. Sai ya zamana shi wannan hasken rana din idan ya zo ya doki ƙasa, idan tururin ya je koma shi wannan bargon na wannan hayaki din sai ya tare.
Haka.
To idan ya tare shi sai ya zamana zahin ya tsaya nan kusa da mu mutane. To wannan shi ke haifar da ɗumaman yanayi din.
Masu kallo, ƙarshen labaran namu kenan, sai dai muna kira ga al'umma a daina zuba shara a magudanar ruwa saboda kaucewa ambaliyar ruwa. Ni Rukayya Naja'it nake cewa ku huta lafiya.